Wai wannan wani irin al'amari ne a ce wai zaki tare a hotel? Ko a littattafan labari ban taɓa jin haka ba.
Gaskiya karki yadda Amina, wannan ai maganar banza ne.
Mun riga mun yi magana da shi, kuma har ya ɗauke ni ya kai ni gidan da yake gina. Ko da ma mun tare a hotel kwana kaɗan ne kafin a gama gidan nan sai mu koma ciki.
Amma me yasa ba zai kama miki gidan haya ba? Ki tare a hotel suka ce wata karuwa?
Ya ce ba zai iya rayuwa ba AC ba, kuma kafin mu samu gidan da za mu yi amfani da injin da zai ɗau AC da wahala. Idan ma mun samu irin wannan gidan, kuɗin sai ya kai miliyan 1, kuma wata 2 ne kacal za a gama aikin nan. Shi yasa ya ce mu tare a hotel, idan an gama gida sai mu shiga cikin gidan.
Ki kuma kika yarda saboda rashin hankali?
To menene rashin hankali a ciki?
Ke ma kin san akwai rashin hankali a ciki, shi yasa tun farko kika ki faɗa mana saboda gudun kada mu soki abin.
Ko da na faɗa muku, ba abin da za ku iya yi. Saboda na riga na amince kuma iyaye na sun amince.
Iyayenki za su amince domin su burin su kawai su ga kin yi aure. Amma kin san wannan ai sakarci ne.
Me abin sakarci a ciki? Ke daman Samira kina son ɗaga murya akan abin da bai kai ya kawo ba. Tunda ta riga ta zama matar shi, ma kai ta ko ina ma ina ruwanki. Ake aure a ɗauka a tafi Dubai, a tafi a yi holimin na wata 2, ke kina nan kina maganan hotel. Je wasu ƙasashen ki gani mana.
Gaya mana gaskiya dai Khadija.
Ni wallahi ban ga wani abin surutu a nan gurin ba. Kawai da kun ɗauki abin ne da zafi. Ke kawai da kin tare ki gaya mana room number naki, duk wanda yake so ya kawo miki ziyara ya zo har hotel naki kawo miki ziyara. Duk wanda ba zai zo ba he ya haƙura har sai kin tare gidan mijinki.
Yawa.
Ai ke dama yar holewa ce, shi yasa ba za ki ga laifin tariya a hotel ba.
Ina abin holewa tsakanin miji da mata, matarsa ce fa. Ha'a, ku ne ma fa kuka ɗauki abin tarewa. Ba tarewa ba ne ba. Wannan yana nufin kafin ya gama ginin gidansa sannan za a koma a tare a gida. Ku ɗauki dai abin ne da kawai da zafi.
Shikenan. Allah ya ba da sa'a.
Da ma abin da kuka faɗa tun ɗazu kenan da tsayawan da kuke ta surutun banza da na hofi.
Ke, ranki zai ɓaci, a karki raina mana. Wata ta je ta ɗauko ki as a lawyer, ta biya ki kin zo kina wani kakare ta ko?
Wani lawyer? Kawai daga faɗan gaskiya? Haɓa da Allah kuma kan ku adalci.
Shikenan, ki gaba da faɗin gaskiya.
Maganar Amina malam, ba fa akanta aka fara jinkirin auren da ya ba, kuma ba za a taɓa ƙarewa a kanta ba. Ya kamata ka duba maganar tariyan nan.
Magana yake so, har sai ki ta yi. Kin ga, tun da Allah ya bawa yarinyar nan miji, mu aurar da ita shine abin da ya fi dacewa, ba mu bar yarinya ta zama a gida ba. Shikenan sai kin fi son ku riƙa jera kafaɗa da kafaɗa da ita, a rasa wace ce ya wace ce uwa. A garin nan fa duk inda na zaga sai zunɗe na ake, ana cewa ga uban da ya aje yarsa sama da shekara 30 ba aure. Haba. Saboda haka mijinta ne, duk inda zai aje ta ko akan bola ne ije ya aje ta.
Ni baka fahimce ni ba ne malam. Idan haƙurin da muka yi a baya bai amfanar da mu ba, to gaggawar da za a yi a yanzu fa wallahi ba za ta amfane mu komai ba. Ya kamata fa ka duba lamarin nan, kai duba da idon basira malam.
Kin ga, ni na riga na yanke hukunci. Auren Tahir da Amina, duk inda zai kai ta ko zai ajiye ta ije ya ajiye ta, ba abin da ya shafe ki ba ne.
Allah buwa ya gagara misali.
Shi kenan sai a ɗauki a wanke ta a kai ta hotel.
To wai ni yanzu ya zan yi? Ita tana so, kuma ta ce ta yarda da haka. Ke babanta ma fa cewa ya tunda matar shi ce duk inda zai kai ta ya tafi ya je ya kai ta. To yanzu ya ke so kuma ni in ya kai?
Taɓija. To a gidan nan aka fara wannan tarihin. A ɗauki yarinya a kai ta hotel ta tare. Wannan ba kyakkyawan tarihi ba ne ba.
Ba mu da abin yi sai addu'a.
Mu dai fatan mu Allah ya bashi ikon kammala gidansa ya kuma ba su zaman lafiya.
Ina sauran motoci?
Me za a yi da wasu motocin kuma?
Mutane a can duk waɗanda za su kai amarya ne fa.
To ai sai ki ba su haƙuri. Tunda kin ga hotel za mu zauna. Bai kamata kuma mu kwashi hayaniya mu tafi da su hotel ba, ko ba haka ba?
Ba fa hayaniya ba ne ba fa. Ƴan uwana ne da abokan arziki.
Ai ban ce ba ƴan uwanki ba ne. Amma dai ki ba su haƙuri. Daga ni sai ke sai ƙawayenki guda biyu zuwa uku. Su ma don su je su ga su da za ki zauna, saboda wata ranar za su ziyarce ki ba sai sun yi tambaya ba. Amma duka sauran jama'an da Allah ki ba su haƙuri. Idan za ki tare a gidanki, duka kowa da kowa ya zo muna gayyatansa.
To me zai hana ko masu hankalin cikin su sannan sai mu wuce da su?
Masu hankalin cikin nasu in kika yi musu bayani za su fi gamsuwa da abin da nake faɗa miki yanzu. Ranar da za mu tare kuwa har marasa hankalin ma duk ki ɗebo ki kawo su duka, they are welcome.
Shi kenan, bari in je musu bayani.
Banza ce. Ai wannan mijin naki ɗan iska ne.
Malama, tabbi, cin fuska ma ya kai haka? To bari in gaya miki, ɗanmu ba ɗan iska ba ne.
Mutane suna ta surutu akan cewa mun tare a hotel. Ni ban san yadda za a yi a gyara matsalar mutane ba.
Hanya ɗaya ake bi a gyara matsalolin mutane. Na farko shine a share su, a kau da ido akan dukkanin abin da suke aikatawa, sannan a toshe kunne akan dukkanin abin da suke faɗa.
Ai hakan ne.
To wai me yasa mutane shashashe ne? Ke fa matata ce. Me ya laifina dan na ɗauke ki mun yi zaman hotel na wata 2?
Ai ka san mutane ba a iya musu. In ji wani mawaƙi ya ce ɗan adam mai wuyan gane hali.
Ka san ni abin da yake ban mamaki ma. Wai dama shi ango yana fitowa da wuri haka?
Ango fa? Wai aure yi?
Baka sani ba.
Ina fa ya sani.
Ai ango ne.
Wai ka ce jamfa.
Amma kana yawan mu ka tuna kana yawan mu mata walaƙanci da iskanci. Kar ka manta ranar da Allah zai kama ka za ka yi bayani.
Ai abin da mata suke aikatawa ko in ce laifin da suke yi sun fi kowa tsoron sakayya. Wai kai na shishan ne? Na ga yanzu ba su kawo ba.
Wallahi kaga tun ɗazu muka ce su kawo mana, amma ina jin za su kawo yanzu.
Ya kamata mu
Dan
Wato so kake ka ji ka dubi.
Ina bazawarar ka ta shekaran jiya?
Bazawara kuma? Wace ce bazawara?
Amarya ka mana.
Tana da wani suna da ya wuce bazawara ne?
Dan Allah aje wannan magana. Wai kai, ya magana wannan yarinyar da na gani a layin gidan? Me sunanta?
To, sumaman naka kuma har ya gangaro kan ƙannenmu?
Ba wannan zancen da gaske nake, am serious.
To, yanzu sunanta Murjanatu kafin ka aure ta.
Ban gane kafin aure ta ba.
Ah,
To da ya aure ta kuma?
Ai bayan ya aure ta, sunayen matansa ai ɗaya ne, baya wuce ka ce musu zaurawa.
Bazawara kenan. Allah ya raba mu da sharrin bazawara. Shi yasa nake son ki ƙawata, akwai ki da faɗan gaskiya. Kin san ko ranar muna magana a gidan su Saratu, Maryam ashe ta yi recording duk wannan maganganun da muka dingi. Sai fa da na bata wani abu fa ta goge. Ga antina tana nan tana kira na, bari zan kira ki. Okay. Alo anti, kuna haraba ne ko kun shigo reception? To ku je reception yanzu, ku ce a kawo ku 150. To. Eh, dan Allah ku kawo musu. Yawwa. Alo, su antina ne suka zo. Ni dai idan kin gama duk abin da zaki ki zo. Ai zaki zo ai. Kuma ki kawo min duk abin da kika san zai yi min. Ni dai ban da zaɓi. To shikenan sai kin zo. Sannu da zuwa anti.
Yawwa, bismillah.
Bari in kawo muku ruwa. Sannu da zuwa. Ke ki tashi ki zuba muku. Anti sai gashi an yi biki ba kenan.
Wallahi ku Amina.
Ai aikin nan naku bai ba. Kullum sai yawo ƙasashe daban-daban daban.
Akwai abin da bai yi ba irin aurenki? A ce a ɗauko amarya daga gidan ubanta a kawo ta hotel a aji, ni na taɓa ganin masifa irin wannan. Nan ne gidan da za ta zauna? Haba.
To ya za yi anti, bai gama gininsa ba.
To bai gama gini ba, kuma shikenan sai a kasa haƙuri? Ai sai a haƙuri a gama.
To ai ya matsa ne.
Kamar yaya matsa? Kin baya masa dai. Da da yake zaune shekara da shekaru ba auren ba haƙuri yayi ba? Ko ya yayi?
Ni ma abin da ya ban dariya kenan da na ji.
To me abin dariya a ciki? Ke baki taɓa ganin mutanen da suke aure su bar gari su je wani wuri daban kuma su kama hotel da sunan honeymoon?
Ai ke ce honeymoon din. Ki ji har ƙoƙarin yin wani magana take da shi.
Assalamu alaikum.
Ina zuwa.
Su waye waɗannan?
Antina ce da take zama a Abuja. Ka san lokacin bikin nan bata samu ta zo ba, ta yi tafiya. Shine ta dawo shekaran jiya ta ce bari ta zo.
Zaman hotel nan fa ba zai ba da ma'ana ba. Matukar 'yan uwarki za su riƙa tururuwan zuwa.
To ai Kai haƙuri, amma ka san amarya da farin jini, kowa dai yana so ya zo ya gaishe ta.
Wani irin amarya wai? Sati 3 fa yanzu. Haba. Ai kin wuce amarya yanzu. Gaskiya in wanki sabar mu huta kin ji.
To, ka yi haƙuri dai, amma yanzu ka fito sai ku gaisa da su.
Wani lokaci idan ta zo ma gaisa.
Kamar ya wani lokaci ga sunan fa a falo. Ka fito kawai ku gaisa.
Gaskiya ni ko ban cika san wannan gaishe gaishen ba. Ki rabu da ni kawai.
Yanzu kai haƙuri dai ka fito.
Kar ma ki bata lokacin ki, na gaya miki ba zan iya zuwa gaisa ba.
Sun fa ganka fa, ka fito kawai ku gaisa da su mutanen nan fa. Antina ce.
Zancen kike so. Ni fa duk wanda ban gayyato ta gidan nan ba. Ba abin da ya haɗan da zuwa gaishe ta. Ki rabu da ni da Allah.
Ashe baya jin daɗi wallahi. Ya dawo da zazzaɓi ne, shi yasa ya shiga ciki ya je huta.
Allah sarki, Allah ya bashi lafiya.
To, Allah ya sa dai ba lasa ba ce, mai lashe mutane.
Ke, zan ɓaci mutuncin ki.
Eh, ma haɗa a zuwa ɗin kawai. Dan ni na riga na fito ma. Haba haba. Gara nake ji na babu wani gajiya. Na kaji.
Kamar yaya warke? Haka ake warkewa a cuta? Yanzu me ya shiga ya kwanta yanzu ya fito ya warke?
Umma, kika sani, kin san shi komai nashi daban ne. Taɓa gani inda aka yi aure aka ajiye mutum a hotel kafin sa?
Gaskiya Kubra kina da matsala.
Kamar ya tana da matsala? Tana da matsala ko mijinki yana da matsala? A ce antinki ta zo ya kasa tsayawa ya gaishe ta, amma dai kin yi ganganci Amina, Allah dai ya kyauta. Kubra, tashi mu tafi.
Ah, dan Allah anti, ku tsaya, zan yi muku order abinci ne.
Oda abinci? Kai, amma dai wannan lalacewa ta yi yawa. Kai subhanallahi. Kuna da buƙatar addu'a.
Baki ji kunyan da na ji ba, amma na rasa sani me yasa ya zaɓi ya wulaƙanta ni.
To gaskiya idan kun haka ne bai kyauta ba. Amma ke ba kya tunanin ko kin masa wani laifin?
To, ni dai na san bai yi masa ba, amma in ma na yi masa ai bai faɗa min ba. Ni dai kawai abin da na sani komai ya canza. Ke yanzu fa ban isa in kira kaina amarya ba. Komai da kika sani ya canza. Na rasa kuma yadda zan fasara abin.
Gaskiya this is impossible. Ya kamata ku zauna ku yi understanding junanku sosai yadda ya kamata. Ki gaya mishi komai ya canja. Kin gane, ki gaya masa dalilanki. Sai ku zauna ku daidaita junanku. Koma yanda kuke da. Me kika gani? Shawara kan baki.
Yanzu kuma ki bari sai da safe mana.
Kai haƙuri, ba zan iya jira da safe ba, abin yana damuna.
Menene?
Wai dan Allah akwai abin da na yi maka ne? In akwai abin da na yi maka kai haƙuri. Amma gaba ɗaya ka canza mu. Kamar akwai abin da na yi maka.
Duk sanda na canza miki, to sakin ki zan yi. Da haka ki yana tunanin cewa na canza miki.
Saki kuma?
Ƙwarai kuwa, duk sanda kika ga haka ta faru, to shine zaki sa na canza miki. Shikenan maganar?
To me yasa ka wulaƙanta ni cikin ƴan uwana? Me yasa ka ƙi ka je ka gaishe su?
Na gaya maka kuma daga nesa ta zo ta gaishe mu. Na ga ba za ka iya zuwa ka gaishe su ba, na je na same ta saboda in samu abin da zan faɗa musu. Na ce mata baka da lafiya, amma sai kuma sai ka fita da ƙarfinka, ka fita a gabansu. Kana waya ka tafi.
Au dama abin da kika ce mata kenan? Shi ne kuma yake nema ki ɗora min laifi? To akwai laifin da ya wuce ka ɗora wa mutum jiya? Kar ki ƙara min irin wannan. Idan kika ƙara min wallahi zaki ni dawa. Idan kika faɗi irin wannan magana kuma bakin mala'iku fa. Kar ki ƙara min, bana so. Ai na gaya miki ba zan je in gaida wata katuwa ba. Kuma ni ban ni da ke cewa ba zan fita ba za ki je ki min ƙarya ki ce ba ni da lafiya. Kar ki ƙara min haka, na gaya miki.
Ina sha muƙaƙƙen direban ka ne ya zo ya ɗauke mai kai mu. Direba mai taurin kai. Kai, ai ne to ganin direba mun direba irin wannan ba. Daga magana sai rantsuwa. Wallahi. Hajiya. Hajiya. Na ce ki kaɗai ce a ɗakin ne?
Dare duniya labari.
Ya aka yi maka ɗan haro bukar cika tanki na Talatu ba ka san matsoraci a gaban ka na gaba ɗan dangaya.
Harubakar cika tanki.
Talatu duniya ɗan Garba.
Harubakar cika tanki.
Alhaji Haruna Habubakar cika tanki.
Hello security. Da Allah ku zo mana, akwai wani da yake ta buga mun ƙofa tun ɗazu. Kuma na fito na ga ba shi ba, ya ƙara kuma dawowa yana ta buga mun ƙofa. Kuma ni matan aure ce, da mijina muke tare a wurin nan. Shikenan sai kun zo.
Wannan wani irin iskanci ne haka? Ina ta buga miki ƙofa tun ɗazu kin ki buɗe min?
Kai haƙuri, ai ban san kai ba ne ba, saboda wani ne ya takura mun yana ta nokin ɗazu. Kuma na buɗe na ce mishi ni mata aure ce, da na rufe ya ƙara zuwa yana ta buga mun har na gaji sai da na kira security su zo su duba.
Waye shi?
Wallahi ban sani ba, ni dai kawai abin da na ce mishi ni matan aure ce.
Security.
Sai ki magana da su.
Sai lafiya Alhaji Mamman. Gwamnan giwa mai ban tsoro ɗan shehu. Toron giwa ba fasawa ɗan Usmanu.
Kin kira ni a intercom.
Eh, ba ku gan shi ba ne ba.
Ban ga kowa a hanya ba.
To ai ya ce mini cikin wayannan ɗakunan ɗaya daga cikin ne ɗakin shi.
To, za mu yi bincike a kansa. In ya sake dawowa ya dame ki, kirawo mu.
To, na gode.
Ah, sannu dai.
Yauwa sannu.
Ya, na ce Ismail na ciki ne?
Nan fa ba ɗakin Ismail ba ne.
Haba, ya mana.
Lafiya.
Haba bai Allah.
Ai kiyaye ji me yake tafa da ni kafin ki ƙoƙari ki rufe ƙofa. A da duba ki gan ni ne miki magana da zurin. Dama na ce ke kadai ce a ɗakin ne?
Ni mata aure ce.
A ba bai Allah. Mata aure a haka kuma ba ma hijabi abin nan. Kai kin gane ba abu matsala ba ne. Ni ma ga ɗaki na a nan, ni ne kama nan gurin. Kuma tunda nan naki ne, in dai ba tare da wani ku zo ba. Me zai hana kin gane ai? Eh?
Security!
Ya mana.
Security! Tsaya, tsaya! Tahir, na gaji, wallahi na gaji.
Kin gaji da auren?
Haba dan Allah. Ka zo ka ajiye ni a hotel ɗin nan. Ni fa bana so. Na gaji da zaman hotel. Ka ce za mu yi wata 2, mun wuce wata 2, amma yanzu gaba ɗaya kwata-kwata ka ma daina yin wannan maganar.
Ni da nake biyan naira 30,000 duk kwanan duniya ban gaji da zaman hotel ba, sai da ke da kike zaman bulus.
To ai kai kake biyan hotel ɗin, kuma kuɗinka ne. In kai kana gani za ka iya, ni wallahi ba zan iya ba. Ni wallahi ban saba zaman hotel ba. Ka ɗauke ni daga gidan iyayena ka kawo ni nan ina matsayin matarka. Wallahi ni hotel ɗin nan ya ishe ni. Ka ɗauke ni daga nan ka kai ni inda ya fi dacewa da ni, Tahir.
Ni a wurina babu inda ya fi dacewa kamar nan. Kuma ni ba ni da kuɗin da zan iya ɗauka in ƙarasa gidan nan da za mu zauna da ke. Da haka idan har kika dage akan wannan magana sai mun bar hotel ɗin nan, to fa baki da gurin da ya kamata ki zauna kamar gidan iyayenki.
Me kake nufi kenan? Kana nufi in tafi gidanmu? Ko me kake nufi?
Idan har zaman hotel ɗin ya ishe ki, to koma gidan iyayenki ya kamata ki, dan ni ba ni da kuɗin da zan iya ƙarasa wannan ginin kamar yadda na faɗa miki.
Oh, yanzu zaman mu a nan ya tashi daga wata 2 ya koma na illa ma sha Allahu kenan.
To ya ga mai hankali komai ma illa ma sha Allahu ne.
Me kake nufi ne? Kana so ka gaya min cewa nan za mu yi ta zama?
Ni dai zan yi ta zama a nan, ban san ke ba.
Ban gane ba ka san ni ba.
Saboda kin ce kin gaji.
Ka tsaya mu yi magana. Ka tsaya, wallahi ni na gaji. Bai dace ina matan aure na zauna a nan ba. Bai dace da ni ba. Ka ɗauke ni ka je ka ƙarasa wannan gidan mu kowa ko kuma ka kama mana haya.
Idan ke nan bai dace da ke ba, ni ya dace da ni. Idan kina ganin akwai wani guri da ya fi dacewa da ke, to sai ki nema da kanki.
Wacce ta yi gamo da kai kwatar ko ta afka.
Mijin biza.
Domin ƙarshe sakamakon baya wuce tsananin kunci na rayuwa.
Ya ne? Eh, ina gida da aka yi. Kai, gaskiya ba zai yiwu ba. Mijin da zan aure yanzu nan gashi nan zuwa za mu fita. Kinga yana kira na, sai an jima. Bye. Hello my dear. Okay, ga nan zuwa.
Ya kake ta kallo na? Ni ba majigi bace.
Aikin fa majigi ne a wuri.
Kai fa ka saba kai ni matsayin da ban kai ba.
Eh gaskiya kan ni kaina ina ganin laifina. Saboda sai nake gani kamar na gaza wajen kai ki matsayin da ya kamata a ce kin kai a yanzu.
Gaskiya ƙara da ka faɗa da bakinka tunda ka kasa kai ni matsayin mata a gida. Na rufe bakinka ko saboda na yi maganar aure.
Ba haka ba ne. Kawai ina tunani ne akan yadda zan bullo wa wannan gorin da kike min akan maganar aure.
Ba gori ba ne, tunatarwa ne kawai.
Ko ma menene dai, ina so ki sani cewa rashin kuɗi shi yana faruwar auren mu da ke. Saboda ganin hadari ne ya sa ni wanka da kashi.
Kamar yaya?
Wasu miliyan 70 ne za su shigo mu. Ni kuma na kwashi kuɗaɗen hannuna na je ne wani abu.
Mijin biza sanin halin ka sai Allah. Koren maciji cikin ciyawa mai wahalar ganewa.
Ni dai ba abin da zai kwantar min da hankali na ga dai mun bar hotel ɗin nan.
Ai gobe ne ma.
Alhamdulillah. An gama kenan.
Ba a gama ba. Zan yi tafiya ne.
Tafiya kuma? Zuwa ina?
Zan je Dubai, zan ɗan yi wani business ɗin da zan ɗan samu kuɗin da zan ƙarasa ginin gida.
To ni ina za ka bani?
Ah, gidan ku mana.
Kamar ya gidanmu kuma?
Kina kyamar gidan naku ne?
A, ba kyamar gidanmu nake yi ba. Kawai na ga yanzu haƙƙinka ne yanzu ka nemo min inda zan zauna. Amma ka ce mini in koma gida ko wata 3 ban yi ba, sai a gani kawai a gida.
Dama cewa ne ba zan samu maki gurin da ake zauna ba. Hasali ma tafiyar da zan yi saboda wa zan yi? Ba saboda ke ne dan in karasa ginin gidan da zaki zauna a ciki ba? Ko so kike kawai in kama in yi tafiya in barki a hotel har tsawon sati 2, ni kuma ba ƙasar nake ba?
Ka san dai bana son zama a hotel. Amma kuma ka ɗauke ni ka mayar da ni gida.
To ni a ciki waye bai san larura ba? Eh? Kawai malama, idan za ki koma gidan ku ki koma da Allah. Ki shirya kawai, gobe zan tafi, ke ma ki wuce gida.
Koren maciji cikin ciyawa mai wahalar gane.
Period. Alhajin Allah. Kaga an kai na. A haba, tafiya na nan daram. Ai har sun buga min biza ma, ka san mu ba ma daɗewa saboda muna yawan shiga da fita.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Malam, sani da zuwa.
Yawa sai.
Ya dai malam, an dace kuwa?
Wallahi ba a dace ba. Wato kwatancen da yaran nan ya min, na je unguwar, na bincika gaba ɗaya babu shi, ba unguwar yake ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yaron nan ya yaudare mu malam, kaga abin da nake gaya maka ko?
Dan Allah ki battuna min abin da ya wuce. Yanzu abin da yake so da yake shine mu kalli, tunda kuskure an riga an yi shi. Ya zami sai mu kalli yanzu menene abin da yake gaban mu don mu kawar da shi. Allah ya ga zuciyata. Na yi ƙoƙarin na aurar da Amina ga wanda take so.
To wani kwanciyar hankali malam, yanzu fa yarinyar nan ciki ne da ita.
Ciki kuma?
Kwarai kuwa, ba shi yasa kaga duk hankali na ya tashi ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wani kwanciyar hankali malam, yanzu an haifi da a ce an rasa ubansa?
Kinga, yanzu ina Amina take?
Tana ciki.
Kira min ita.
Mijin biza shi ne yasa yau na gane rayuwa.
Ni fa dama na soki lamarin auren nan. Wani mutumin arziki ne zai tare da amaryarsa a hotel? Amma shi babanki da yake ya matsi ya kawar da ke, sai ya kawar da idon shi daga abin da nake tsoro. Yanzu menene amfanin wannan? Daga aurar da ke a 'yan kwanaki kaɗan a ganki kin dawo gida kina zaune. Sai ma fa an yi sa'a ya dawo a cikin kwanakin.
To mu bari ya dawo. Ya bi kuɗinsa ne, kuma da kuɗin ne yake so ya amfani ya gama gidan nan mu koma.
To wannan wani irin al'amari ne? Ce nake duk mutumin da bai gama ginin shi ba idan ya aure, ai gidan haya ake kama ya kai amarya.
Ni ma
Ni fa har yanzu hankali na bai gama kwanciya da wannan mijin naki ba.
To, ni ma haka. Wani lokaci al'amuransa suna bani mamaki. Amma dai mu bari ya dawo, ko za a samu canji.
Allah ya canza mana.
An yi min wani ba na ji domin na zauce. Daga baya na gane duniya budurwar wawa ce. Wanda na yarda da shi ya inci ni wa zai min garkuwa.
Ke kina nufin kin siyar kenan?
Ba dole ba?
Gaskiya kin yi sa'a. Mace ta samu miji irin wannan yanzu zamanin nan, ai ta gama more rayuwa. Da ni ce na sami wannan, wallahi zan yi ina tsalle ne.
To ya gaya miki ne ba ni ne ina tsallan ba. Ai daga lokacin da na leƙa ta windo na ga manyan mutane sun tsaya ƙofar gidanmu, sai na ji kika san an sauke min wani nauyi. Tsalle na dinga yi duka san tamola.
Ke yanzu yaushe ne ɗaura auren?
Ba a tsayar ba fa. Kawai dai ya turo manya gidanmu ne saboda yana tsoron ya san kowane lokaci zan iya canja ra'ayi. In dai kawo sadaki, ya san manya suka shiga ciki ba zan iya cewa a'a. Amma in ya gama shirinsa, ai na san za a zo a yi. Kuma shirin ma nasa ba wani mai daɗewa ba.
Ai ban da ke, mu da ba labarin ya zami.
Kar ki damu. Kuma na ku yana nan zuwa. Insha Allah.
Allah ya kawo. Shi ke nan.
Mijin biza sanin halin ka sai Allah.
A'a. Ya kake?
Lafiya lau, sannun ku.
Amina tana ciki?
A tana ciki ba. Bari muku magana ta tana ɗaki. Bari muku magana ita. Yawa tana zuwa.
Ke mutumin ki nan fa akwai ɗan iska. Wai daga yin auren nan har ta fara raɓe-raɓe?
Tun ban da abinki menene a bar raɓe-raɓe? Mutum da zai tafiya ai ba lallai bar matarsa a hotel ba ko?
Haka zaki ce? Ke wallahi tallahi halinki bai ba. Wallahi kin cika dagiya wallahi.
Allah ki bar mu.
Ha, har kun ƙaraso da wuri haka? Ai kun yi saurin zuwa.
Saboda na ga alamun ma ko shiryawa baki ba. Shi yasa za ki ce mun yi saurin zuwa.
Mama ce bata bar ni ba.
Haba. Ya mama za ta hana ki zuwa bikin Samira? Duk fafutukan da aka yi da ita lokacin bikinki?
Ta ce wai ni matan aure ce, kuma bai kamata in fita ba tare da izinin mijina ba. Ko in kira shi a waya, kuma nan ba ni da lambar da zan same shi. Kuma tun da ya tafi bai kira ni ba har yanzu.
Bai kira ki ba? Kwanan shi 6 fa da tafiya.
Wallahi bai kira ni ba har yau.
To me yake nufi?
Ni ma ban san abin da yake nufi ba.
Mijinki nan ya fara ban tsoro.
Ni da kaina ya
Ya kun yi saurin saurata hakan nan dukan ku biyu? Kun san dalilin da ya hana kira tukunna?
Don na ma mutane shiru, yan raina hankali kawai. Amma kin ga mama tana ciki, bari in je in mata magana sai ta bar kin je bikin.
To shikenan. Tana cikin ɗaki.
Allah ku ta balla ban sa sai munafunci.
Kancin
Salamu alaikum. Salamu alaikum mama.
Wa alaikum salam. Ah, Maryam.
Na mama, na wuni.
Lafiya lau.
Lafiya lau.
Kuma ku nake ji dama kuna surutu.
Wallahi mu ne.
A mama, da Allah wata magana ce. Maganan zuwa bikin Samira ne yau sa lallanta. Shine yanzu na biyo wa Amina za mu je, sai ta ce wai kin hana ta zuwa. Shine na ce bari zo in baki haƙuri, don Allah ki bar ta mu je.
Wallahi Maryam, ni ce na hana ta gaskiya. Ni na ce ba za ta je ba.
Don Allah ki haƙuri. Wallahi ita ma Samiran ta yi hidima sosai lokacin bikin Amina. Ki haƙuri da Allah ki bar ta mu je.
Maryam, na sani akwai abin da nake duba ne. Wannan mijin na Amina fa, ni na fara tsoron sha'aninsa. Saboda gani nake jira yake kiris ya ji ta yi wani abu a samu matsala. Kin ga yanzu ya batta a gida, ya ji ta a gidan biki. Zai ce ne tana ta yawo da auren shi. Shi yasa.
Na sani mama. Na san ba zai ji daɗi ba, amma na san shi karan kansa ma in ya ji ta je bikin ba zai ce wani abu ba, saboda ya ga irin hidindimun da ita Samira ta yi a lokacin bikinsu. Kin ga ai ba zai ce wani abu ba. Kawai ni ki haƙuri ki batta mu je. Kuma ma daga nan gidan ma in muka tashi ba inda za mu tsaya sai gidan bikin, kuma daga gidan bikin nan gidan za mu dawo. Sa lalle ne ma kin ga ba daɗewa ake yi ba.
To shikenan Maryam. Ku je ku dawo. Allah ya kiyaye.
Na gode mama.
Mijin biza sanin halin ka sai Allah. Koran maciji cikin ciyawa bai wahalar ganewa.
Sai na ga to saurin me ma mutum yake sai ya yi aure da wuri. Bayan alhalin ma shekara nawa kai baka yi auren ba, sai yanzu kuma ka ce za ka ta wani saurin yin aure.
Kai ma dai ka faɗa.
Ni ga nake mutum ya tsaya aurensa a nitsa ko hankalinsa a kwance, za ki ga duk ya zama cikin kwanciyar hankali, wasu abubuwan ma baka manta su ba. Amma in kai gaggawa sai ka manta wasu abubuwan da yawa.
Ai wasu tunaninsu a bari ya huce shi yake kawo rabon wani.
Ai rabon kwaɗo baya hawa sama. In abu rabonka ne, duk inda yake sai ka same shi.
Ya.
Ashe ba Dubai ka tafi ba, kana gari.
Babu inda na je, ina nan. Kawai wato kuɗi ne bani da shi da zan iya ci gaba da biyan kuɗin ɗakin nan. Kuma gashi bashi ya taru sun dame ni da yawa. Shi yasa na saki ɗakin na gaya miki cewa zan yi tafiya, amma ina nan babu inda na je. Abubuwa sun lalace fiye da yadda yake tsammani wallahi.
Me yasa baka gaya min gaskiya ba? Me yasa ka ɓoye min a matsayina na matarka sai da na ganka akan titi?
Shi ne na faɗa miki gaskiyan yanzu ai. Kuɗi ne bani da shi, kuma idan suka samu zan neme ki.
Amma gaskiya wannan bai kamata ba, wallahi baka da kirki.
Ya danganta da yadda kika ɗauki abin da ya kamata. Wani da ya gaya min abin da ya kamata da na bi hakan da yanzu ƙawarki sunanta bazawara. Amma ni yadda na yi shine nake ganin ya kamata, don kowa yana da yadda yake kallon abin da ya kamata. So ku ware kawai, idan kuɗi sun samu zaki ji ni.
Ya mai shari'a, so nake kotu ta sashi ya sake ni.
To ko kina da wani dalili?
Ina da shi.
Abin da yake nema a wurina gaskiya ba zai taɓa samuwa ba.
Zan iya amincewa da haka, amma bisa sharaɗi ɗaya.
Ba zan sake ki ba.
Ina ka taɓa ganin haka?